نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 26 ga watan Shawwal, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 8 ko ga watan 6 shekara ta 2021. Sannan muna cikin littafin Jami'u Tirmizi, muna cikin abawabu salatu an Rasulillah. Yau 7 ne? 27 ne yau? To, kun ji 27 gaba, kamar yadda na ce 26 ba. Allah madaukin sarki ya datar da mu. 27 ga watan Shawwal, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi, wanda ya daidai da 8 kenan ko ga watan 6 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Jami'u Tirmizi, wanda muna cikin duba littafin Itahafu Talib al-Ahwazi, wanda wannan shine juz'i na 4 wanda yake gabana. Ya fara ne da babu ma jaa fi nawmi an salati. Yace qala al-Imam at-Tirmidhi, Imam at-Tirmidhi ya ce bi sanad al-muttasil ilayhi awwal kitabihi, babu ma jaa fi nawmi an salati, babun da zai ma bayanin idan mutum bacci ya ɗauke shi. An gane, bacci ne ya tafiyar da shi, bai samu damar yin sallah ba, kamar ko kuma mantuwa, shi ma zai zo ma babi akan wannan babin wanda mantuwa ce ta sa shi bai yi sallah ba, babin wanda bacci ne ya makartar da shi, ya sa ya makara bai samu damar yin sallah ba, kamar yadda za mu yi bayani. Banda bacci na ganganci, ka san lokaci ne yanzu yanzu zai yi, sai mutum ya ce bari ya kwanta, wannan sun ce ba uzuri. Amma kawai ka kwanta normal yadda kake kwanciya, malam, baccin nan sai ya tafi da kai har lokacin sallah yayi, baka farka ba sai lokacin da sallah ma ya fita. An gane? To wannan baka da laifi, baka da zunubi. Dan Allah ana ganewa? Kurin sai ka sallaci sallan nan lokacin da ka tashi, shine lokacin ta a wajen ka garau. An gane? Kamar sanda kake farke, shine bayanin da zai ma. Babu ma ja'a anin fin naumi anis salati. حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت البناني عن عبد الله بن رباح الأنصاري عن أبي قتادة، شيني صحابن حديث daga Abi Qatada al-Haris bin Rabi'i kenan, sadauki ne, daga cikin farus Rasulullahi ake kiran sama. An gane, sadaukin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yaro ne, saurayi ne, sadauki. Kala ya ce zakaru lin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam naumahum an salati. Sahabban Annabi ne suka ambata wa Annabi baccin da suka yi, ba su samu damar yin sallah asubahi ba, duk suna cikin damuwa, suna cikin tashin hankali, a gigice suka zo suke gaya wa annabin. Hadisin dogo ne, yanzu za mu karanto shi. Faƙala, sai Annabi ya ce innahu laysa fin nawmi tafaridun. Ai babu sakaci, ai babu sakaci a bacci. In mutumin da aka ce bacci ne ya hana shi yin sallah, ai babu sakaci, na ai ba laifin ku ba ne. Innama tafaridu, inda ake samun sakaci, a samu zunubi, fil yaqadha, mutum yana farke idansa biyu, an gane, idansa biyu, ya bari har lokacin sallah ya shige, me yake yi? An gane, yana zaune, to a nan tafaridu yake, a nan sakaci yake, a nan zunubi yake. Amma mutum yana bacci, an gane, ba kuma kamar yadda na gaya muku ba, ya san bai fi shawara minti 5 ba, shawara minti 10 misali, a ce alfijir ya keto, a ce a'a lokacin sallah ya yi, sai ce bari dan yanyada. Kaga wannan baccin zai iya tafiya da nauyi. An gane, malamai sun ce banda irin wannan. An gane, bacci normal da ka saba yi kawai, ba ƙwararren lokaci ba da ka kwanta ka yi, amma baka farka ba, babu wanda ya tashe ka, malam, sai bayan lokaci ya shige, wannan babu zunubi a kanka. An kiyaye da kyau ko?
Akwai wanda kullum sai sun bacci sun tashi sai su ce sun yi bacci. Kullum ana cikin wannan.
To, in dai akwai sababin da yake sababa mara, ko ba haka ba ne? Misalin ya ja dare da chatting, kaga dole ne, ko ba haka ba ne? Eh, ya ja dare da hira, ko Ya ja dare da ko ibada ce ba a ce ka ja dare da ita ba hatta hana ka tashi sallar asubahi. Amma idan ɗabi'arsa ce, to za mu karanta hadisin Safwan bin Mu'attal. An gane da kyau ko? Eh, Safwan bin Asalin nake nufi. In ɗabi'arsa ce haka Allah ya halicce shi, wannan ba matsala, ba yadda za a yi. Ina fata ana gane da kyau kamar yadda za mu ji. An gane, dan ina son mu dan karanta hadisin sa shi ma saboda masalar taka din. Bari mu ji. Annabi ya ce innamat tafaridu, tabbas sakaci, fil yaqaza, a farake yake, a ido bi yake. Fa idza nasiya ahadakum salatan, idan ɗayan ku ya manta da sallah, fa idza nasiya ahadukum salatan, idan ɗayan ku ya manta da sallah, aw nama anha, ga dokar shikenan an hada ta, ko kuma bacci ne, an gane ko, yayi bacci ne bai samu damar yayi sallah ba, falyusalliha, ya sallace ta, idza zakaraha, yayin da ya tuna ta, yayin da ya farka, yayin da ya tuna. Wannan doka ce aka ba mu yanzu, an gane. Bayan wato sun damu din, sai annabi ya kafa doka kai da mantuwa da bacci suna daga cikin a'azaru. Ina jin za mu yi su ma a cikin Bidayatul Mutafaqihi. Na bata an gane, malamin ya tattare mana su, akalla ina jin guda bakwai ne, an gane ko mun yi su ko za mu yi su. Guda bakwai ne. Bacci na ciki, bacci uzuri ne. Mantuwa tana ciki, uzuri ne da za a ce mutum ya manta har lokaci ya fita na sallah bai yi ba, sanda ya tuna din in ya sallasa wannan lokacin, lokacin sallah ne, kamar yadda wanda ya yi ta farkon lokaci ya zai samu lada, haka zai samu lada. Bacci ne ya tafiyar da shi, bai samu damar yi ba sai da ya farka, sanda ya yi ta, an gane, a kowane lokaci ya farka, a kowane lokaci ya tuna, shi ma za mu ji bayanin ma'ana a kowane lokaci ya farka, ko da rana za ta faɗi ne, ko da rana za ta bullo ne. Aka ga ba a sallah daidai wannan lokacin, ko ana yin sallar da ka tuna, ana yin sallar da ka farka tun da ta wajibi ce, an gane. Domin malamai sun ce iza falyusalliha iza zakaraha, amini. Da sai annabi ce iza zakaraha, sai ya togace ya ce mana banda sanda rana za ta fito, banda sanda rana za ta faɗi. Sai malamai suka ce wanda malaman da suka tafi akan cewa mutlaƙan kawai a kowane lokaci ka farka, a kowane lokaci ka tuna ka yi ta, malam sun furin jayi. Allah ya datar da mu. Fa iza nasiya ahadukum salatan, idan ɗayan ku ya manta da sallah, aw nama anha, ko ya bacci bai samu damar yin sallah ba, falyusalliha, ya sallace ta, idza zakaraha, idan ya tuna ta. An Abi Qatada, daga Abi Qatada Al-Haris bin Rabi'in, sunansa na gaskiya kenan, Abu Qatada kenan, ya zama mai alkunyarsa ce, wataƙila wani babban ɗansa ne, daman suna yin alkunya ne, ana yin alkunya da babban ɗa. Annahu qala, ya ce mana, zakaru ay as-sahaba, sahabban annabi sun ambatawa lin nabiyyi, annabin Allah, nawmahum, baccin su, anis salati, ay annahum shakau ilaihi, sun kai ƙara wajen annabi ne, naumahum an ada'i salati subhi rasulullahi. To kuma yanzu me matsayin mu? Baccin nan da ya ɗauke mu ba mu samu damar yin sallah asubahi ba, sai da sawa ba aka yi rana gazal gazal sannan aka yi ta hadda annabi. Sai annabi ya ce, an gane, sai annabi ya gaya musu magana kamar yadda za mu je yanzu. Malam ya ce hazihi ruwaya, wannan ruwaya ta hadisin nan na Imamu da Imamu Tirmidhi ya kawo mana, ikhtasaraha al-musannafu, lalle musannaf Imamu Tirmidhi ya takaita mana ita ne, sai ya kawo mana mahallin karatun kawai. Amma wa qad saqaha Muslimun, Imamu Muslim ya kawo tafi sahihi, a sahihinsa, mutawwala, doguwa ce, bari mu karanto ta ko. Wa haddathana, fa qala Imamu Muslim ya ce, wa haddathana Shayban bin Farruh, haddathana Sulaiman yani ibn al-Mughira, haddathana Sabit an Abdullah bin Rabah, baka ji ba a nan ma mu haka muka ce ko, ana Abi Qatada qala, daga Abi Qatada qala, an qala Abu Qatada ya ce, khadabana Rasulullahi, annabi yayi mana huduba, fa qala, ya ce, innakum tasiruna ashiyatakum wa lailatakum. Annabi ya ce za ku tafi yammacin nan naku, a tafiya yaki ne wannan abu ya faru. Annabi ya ce za mu yi tafiya, an gane, yammaci, wa lailatakum, za mu yi tafiya dare da yamma da dare duk za mu yi, wata tuna ma'a insha Allahu gadan, amma za mu wayi gari mu riski ruwa. Kaga wannan ma wata mu'jiza ce da Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Iya tafiyar da za mu yanzu, an gane da kyau ko, da yammacin nan da daddare ma za mu yi, amma za mu wayi gari inda za mu sauka, an gane, a wajen ruwa ne. Fandalagan nasu, Mutane ko aka danna, kuna ji, aka danna aka tafi. La yalwi ahadun ala ahadin, ba wanda yake kallon wani, ba wanda yake waiwaye ya saurari wani, saboda umarnin annabi ya ce ayi tafiya. Qala Abu Qatada, Abu Qatada ya ce fa bainama Rasulullahi yasiru, annabi yana kan tafiya, hatta ibharal lailu, har sai da dare duhu, wa ana ila janbihi, ni kuma ina kusa da annabi. Fa na asa Rasulullah, sai annabi ya ringa gengedi akan fa dabbar. To tafiya da daddare mana an gaji, an sha wahala, ana tafiya da daddaren akan taguwarsa, an gane, sai annabi ya ringa gengedi. Famala an rahilatihi, ba sai ya karkato ba da kan ainihin raƙumin nasa, irin yana tafiya in ba a wasa ma mutum ya faɗo, sai ya karkato kamar zai faɗo. Fa ataituhu, sai na je wajen annabi, fa da'amtuhu min gaira an uqizahu, sai ne ƙoƙarin na mai da annabi, ina fata an gane, na karfafe shi, na mai da shi kan ainihin raƙuminsa ba tare da na tashe shi ba, aka danna hatta atadala an ala rahilatihi, har sai da ya daidai akan taguwar tasa, aka ci gaba da tafiya. Kale ya ce sun masara, sai annabi ya ci gaba da tafiya hatta tahawwara lailu, har sai da dare ya ƙara nisantawa. Mala an rahilatihi, ba sai ya ƙara karkatowa ba da kan taguwarsa, gyangyaɗi ya ƙara ɗaukarsa. Kale ya ce, in ji Abu Qatada fa fada amtuhu, sai na ƙara mai da shi, min gaira an uqizahu, ba tare da na tashe shi ba, hatta atadala ala rahilatihi, har sai da ya daidaita akan taguwarsa. Kale ya ce sun masara, ya ƙara dannawa, hatta idza kana min akhir sahari, har yayin da muka je can ƙarshen sahur, ƙarshen sahur, daidai lokacin da alfijir da kusa ketowa kenan, shi yake cewa as-saharu, irin kamar ka ce ƙarfe 3 na dare zuwa 4 na dare, an gane, ƙarshen sahur kenan, ba ya zai yake bai fi kamar ainihin awa guda ba alfijir ya keto. Ya ce malamai latan, sai ya ƙara karkatowa sosai. To malam ai dare ya yi, an gane, sai bacci ya ƙara ɗauka annabi, ya ƙara karkatowa sosai. Hiya ashaddu min al, an gane, milataini al'ulayataini, sama da ta farkon nan guda biyu karkatowar da yi wannan sosai, da in ba an bashi zai iya faruwa, domin hatta ka da yanje fila sai da ya kusa ya faɗo. Ya ce fa tuhu, nan fa na ƙara zuwa a wajen annabi, daman na kusa da shi, fa da amtuhu, na ƙara mai da shi, fara fara sahu, a nan ne ya ɗago kansa. Fa ƙala, ya ce man haza, wane ne? Kultu, na ce Abu Qatada, ya annabin Allah, Abu Qatada ne. Ƙala, sai ya ce mata kana haza masiruka minni, kai tsawon lokaci, tsawon awa nawa ka ɗauka muna tare da kai ɗin nan, muna tafiyan nan tare da ni da kai? Kultu, na ce ma zala haza masiri munzul laila, tun farkon daren nan nake tare da kai annabi, nake tare da kai tun farkon daren nan. Ƙala, sai annabi ya ce hafizaka Allahu bima hafizta bihi nabiyya. Malam ya caba, ya caba malam. Sai ce Allah maɗaukakin sarki ya tsare ka, ya kare ka, an gane, sababin kariyar da kai wa annabin Allah, ko kuma irin yadda ka kare ni Allah ya kare ka, ko kuma sababin kare nin da kai ɗin nan, tunda ba dan kariyar nan da ya ringa wa annabi ba, ai da tana annabi ya dace ya faru. Na fata an gane, Ubangiji ya tsare ka ya kare ka. Allah wannan bawan Allah ya caba mala, ba shi ba masifu ba bala'i mala. Sun maƙala, sai annabi ya ce hal tarana na khafa ala nasi, shin kana ganin mun buya ga idan mutane? Don daga shi sai shi, mutane suna ganin mu ko ba sa ganin mu? Sun maƙala, sai ya ƙara cewa hal tara min ahadin, shin ka gano wani mutum a inda muke ɗin nan, ka gano wasu? Qultu, ya nace haza rakibun, ya ce eh, ga dai wani a haye akan raƙumi nan ko akan doki. Sun maƙultu, na ƙara cewa haza rakibun ahar, ga wani ma mahayin nan daban. Kai hatta ma'ana suka rinka zuwa, suka rinka zuwa, har sai da muka haɗu, fa kunna sab'atu rakabin, muka zamo mahaya raƙumi akalla guda bakwai. Ƙala ya ce fa mala Rasulullahi an ɗariƙi, to sai annabi ya sauka da kan hanya, sai ya sauka da kan hanya, fa wada a ra'sahu, sai annabi ya ɗora kansa, an gane, ya ɗora hannunsa a kansa, ya ɗora kansa a kan shimfiɗa ya kwanta. Sun maƙala, sai ya ce to ihfazu alaina salatana, a kullum mana lokacin sallar asubahi, tunda ƙarshen dare ne ko lokacin sahur ne, to a samu da Allah waɗansu su kula mana da lokaci, kada su yi bacci, mu kuma bacci ne ya dame shi, bacci ya yi yawa, a kulan mana da lokacin bacci. Fakana awwalu man istayqaza, ya ce to tunda ya kwanta ɗin nan, malam ba kowa ma ya kwanta ba, ina masu kula da sallah? Su.
Kuma sun bacci ya tafi. In ji Abu Qatada ya ce babu farkon wanda ya fara farkawa Rasulullahi, annabi ne ya farka. Wa shamsu fi zahrihi, rana tana dukan bayansa, wajen ƙarfe 8 ma kenan, wajen ƙarfe 6 7 na safe, dan ranar Saudiya zafi ne da ita. Kala ya ce faqumna fazi'ina, muka tashi a gigice. Sun maƙala, sai annabi ya ce irkabu, kowa ya hau, kowa ya hau abin hawansa. Farakibna, muka hau, fasirna, muka tafi, hatta izar tafa'ati shamsu, har sai da rana ta daga, nazala, sai annabi ya sauka. Ai ma'ana wannan kwarin, kamar yadda ya zo a wata ruwayar, sai annabi ya ce wannan kwarin akwai shaidanu, amma za mu yi sallah a nan ba. An gane, mu fita daga wannan kwarin tukun. Sai da suka fitar, shine ma'ana da ya ce mu tashi, kowa ya hau ya fita. Sai da suka bar wannan kwarin suka yi gaba, sai annabi ya ce a sauka. Sannan rana ta ƙara ɗan ɗagawa. Sun mada'a bi miza'atin kanat mai, sai annabi ya ce a kawo ta buta. In ji Abu da ya ce ni nake da butar, ta wace? Sai ya ce a bani ita. Fiha shay'un min ma'in, a cikin wannan butar akwai ɗan ruwa kaɗan. Ƙala ya ce fatawadda minha wudu'an duna wudu'in, sai annabi ya alwala shi ma saisa saisa. Sai annabi ya alwala tun da ruwan ɗan kaɗan ne, ma'ana ya irin ko da ɗaiɗai ne ko bibi ne, bai irin alwalan nan da za a ce uku uku ba, shine duna wudu'in. Ƙala ya ce wa baƙe fiha shay'un min ma'in, annabi ya ɗan rage ruwa kaɗan a cikin wannan butar. Sun maƙala li Abi Qatada, sai ya faɗa ga Abi Qatada, ihfaz alaina mida'ataka, kiyaye min wannan butar da ruwan da yake ciki, kakkatawa, kiyaye min shi. Fa sayakunu laha naba'un, nan gaba akwai wani labari akan ta, akwai wani labari akan ta, kiyaye min ita. Sun ma'azzana Bilalun bis salati, sai ya ce da Bilali ya kiran sallah, Bilali ya kiran sallah. Fa salla Rasulullahi rak'ataini, annabi ya salla raka'a biyu. Summa sallar gadata, sannan annabi ya sallar asubahi. Haka ake raka'a biyun nan na rak'atayn alfajr ko to ko ka makara ka yi ta. Ina fata an gane, irin hakan ya same ka, irin baccin nan ya ɗauke ka, kai ma sai da asubahin gafarka, ba za ka ce to bari in gaggawa in sallar asubahi ba, ba tare na rakatan alfajar ba. Amma na ai ba laifinka ba ne ko? Kamar da yanzu ne annabi yake faɗa mana innamat tafridu ko? An gane, ai ba laifinka ba ne, sai kai rakatan alfajar sannan akai sallar asubahi. Ai kuna ganewa, kuna ji ko? Akai sallar raka'ataini sannan yayi sallar asubahi. Fa suna'a kama kana yasna'u kullu yawmin, haka annabi aikata kamar yadda yake aikatawa a kullum duk asubahi, yadda annabi yake aikata malam haka yayi ta. Qala ya ce wa rakiba Rasulullah, sannan annabi ya hau kan raƙuminsa. Wa rakibna ma'ahu, mu ma muka hau. Qala ya ce faj'ala ba'duna yahmusu ila ba'din, sai shashin mu ya ringa dan magana a hankula, shine ya hamusu, aka ringa dan tattaunawa da juna amma a hankula. An gane, kowanne tsakaninsa da shi da abokinsa sai ya ringa tattaunawa. Ga tattaunawar, ma kafaratu ma sana'ana bi tafaridina fi salatina, tattaunawar da yake kenan, kus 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 kus, aka rinka yin kus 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 a juna. To mala, ai me kafara abin da muka yi ne yau na sakaci, wato da muka yi ko ba mu sallar asubahi akan lokaci ba, sai da rana ta fito, sai wannan ma to kaji dai yanzu daidai me kafaran mu ne? Haka aka rinka tattaunawa. Sun maƙala, sai annabi ya ce ama lakum fiyya uswatun. Sai annabi ya ji irin tattaunawa da yake, irin kuskus din da yake, sai annabi ya ce to wai ku ba za ku yi koyi da ni ba ne? Ni kun ji ina yin wannan kuskus din, kun gani na gigita ne, kun gani na damu ne, ku ba za ku yi koyi da ni ba ne ya sabbaina? Sun maƙala, to kaji sababin hadisin. Sai annabi ya ce ama tabbas innahu laysa fi an-nawm tafridun, innama at-tafridu ala man lam yusalli salata hatta yaji'a waqtu as-salati al-ukhra, faman fa'ala dhalika falyusalliha hina yantabiha laha. Dan Allah kuna gane karatun? Fa idza kana al-ghadu falyusalliha inda waqtiha. Shine Imam Tirmidhi ya takaita mana, ya kawo mana daidai nan. Kaji amma asalin karatun, kaji asalin hadisin yanzu na koro ma wannan kuskus da yake, wannan damuwa da sabbai suke yi, hasali ma suka kai makuka. Ya Rasulullahi, ma kafaratu ma sana'ana, me ya kafara abin nan da muka aikata ne? An gane, ba mu samu damar yin sallah ba sai da na ta fito. Sai annabi ya ce ama lakum fi uswa, shin ba za ku koyi da ni ba? Ai innama, sai annabi ya ce ai innahu laysa fi nawmi tafridun, babu sakaci a bacci. In dai ba kamar sanda za a yi sallar ba ne ka ce za ka kwanta, ko ba haka ba ne ko? A bacci ai uzuri ne. Innama tafaridu sakaci, An gane, laifi, kuskure, ala man lam yusalli salata, ga wanda idan sabi ne ya ƙi yin sallah, hatta ya ji a waqtu salatul ukhra, har sai da lokacin wata ya zo. Baka samu damar yin azhar ba da gangan kana zaune har sai da la'asar ta zo, a nan sakaci yake, ka yi sakaci malam. Faman fa'ala zalika, duk wanda irin haka ya samar, falyusalliha, ya sallaci sallah, hina yantabihu laha, lokacin da ya farka, irin yadda ya same mu ɗin nan. An gane, duk wanda irin hakan ya same shi, kaji sababi hikimar da Allah ma ya je annabin kenan, yayi baccin dan da ba zai ba. Ina fatan an gane. To litta shari'i ne dan a shar'anta mana ne idan hakan ya same mu. Duk wanda hakan ya same shi ya yi sallah yayin da ya farka. Idan Allah ya kai ka gobe wahe gari, sai ka yi sallan nan a daidai lokacin ta, tunda ya sannan ba baccin kake ba. An gane da kyau ko? To shine abin da annabi ya faɗa. Wa alaikum assalam.
Malam, kamar can ka nuna daban-daban suka yi sallar magriba.
A jami'i ya kamata yi. Nan ɗin kake nufi wai wannan karatun nan? A jami'i ya kai.
Ce sai
A'a, ai wannan ruwaya, wata ruwaya ita ce za ta ainihin jaka. Ai kamar da yake mana bayani, ya sallah raka'a biyu, sannan kuma ya sallah asubahi. To ai haddasu akai, jami'i akai malam. Ka gane, haka su ruwayoyin nan ba su nuna mama, haka ruwayoyin suka nuna annabi ne ya ja su sallah, jami'i akai malam. Labari yake ba mu dai, annabi ya sallah raka'a biyu, tunda ai akan annabi yake ta labarin, sannan kuma ya sallah asubahi. An gane da kyau ko? Ba ana nufin daban-daban suka yi ba. Sun maƙala ma tarawna nasa sana'u qala sun maƙala asabahan nasu. Sai ya ci gaba da tambaya, me mutane suka ci gaba da aikatawa? Yace asabahan nasu faqadu nabiyahu. To da aka wayi garin ana cikin tafiya, sai mutane suka rasa annabi, aka nema annabi aka rasa, yayi gaba kenan. Qala ya ce wa qala an-nasu, fa qala Abubakar wa Umar kai, sai na Abubakar da Umar suka ce rasulullahi, annabi ba'dakum, yana bayan ku ne, ba wai yana gaban mu ba. Domin lam yakul yukhallifakum, ba zai yi a ce annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ina fata an gane, wai ko ya zauna a wani guri yana bayan ku, yana cikin tafiya. Wa qala nasu, sai mutane suka ce to tunda sabban nan, manya-manyan sabban nan su ne waziran annabi, suka ce annabi yana bayan mu, yana nan tafa tare da mu, ba matsala. Inna rasulullahi baina aidikum, suka ce annabi yana nan a bayan ku. Fa in yuti'u Ababakar wa Umar yurushadu. Yace duk wanda idan kuka bi sayyidina Abubakar, kuka bi Sayyidina Umar, kun shirya. Waziran annabi ne suka ce annabi yana nan tare da mu, yana nan. Suka ce to ai duk wanda ya bi sayyidina Abubakar da Umar ya shirya. Kala ya ce fantahaina ila nasi, muka tike wajen mutane, hinam taddan naharu, lokacin da rana ta yi zafi, wa hamiya kulli shay'in, kowane abu yayi zafi, wa hum yaquluna, suna faɗe sahabbai, ya rasulullah, ya annabin Allah, halakana, mun hallaka, a dishina, kishirwa ta dame mu. Kala sai annabi ya ce la hulka alaikum, ai ku ba hallaka, ina tare da ku ku hallaka. Mana rana ta yi ta daga kuma babu ruwa, ga kishirwa. Ya rasulullahi, za mu hallaka, ya rasulullahi, mun hallaka, ya annabi, kishirwa. Annabi ya ce ai babu hallaka a tare da ku. Sun maƙala, sai annabi ya ce a tsaliƙuli gumari, a samun tantina, a kwancan tantina, a naɗa mun shi. Ƙala ya ce wada abil miza'a, sai ya ce a kawo mar butan nan ta buƙata da ba ya ce daman kiyaye min ita ba, sai ya ce kawo ta. Fajala rasulullahi ya subbu, da annabi ya rinka kwararo ruwa daga cikinta. Ka ji mu'jiza, ba ɗan ƙanƙanin ruwa aka ce ba, amma sai annabi ya rinka kwararo ruwa daga cikinta. Wa Abu Qatada, Abu Qatada yasqihim, shi kuma yana ɗiba, aka kawo katan daro, annabi ya ɗaga butan nan yana kwararo ruwa, shi kuma Abu Qatada ya sa ainihin wato kofi yana ɗebowa ana zubawa al'umma. Falam ya da an ra'an nasu ma'an fil mida'a, mutane suna ganin wannan ruwan na buta, takabbu alaiha, sai ga su sun yi dodo dodo, an cika. Dama ana buƙata, ba an ce halakana ba, a dashana ba, sai gashi an cika, ana neman aikokawa wajen shan ruwa. Faƙala rasulullah, sai annabi ya ce ahsanul mala'a. To haka ake faɗa za a yi irin wannan cinkoson. Ka san ɗan adam, malam, ɗabi'a ce ta ɗan adam. An ce ko abu zai ishe su ko, ina fata an gane ko, sai an yi me? Sai an yi turmutsi. Wannan kar ka ɗauka ɗabi'a ce ta duk ɗan adam ma malam. Kaji, kar ka ɗauka wai ɗabi'a ce ta ɗan Afirka, ta talakawa, ta menene. Ko abu zai isa, an gane, sai an yi turmutsu. Amma idan za a yi, sai a gaya musu a ce ahsinul mala'a, dan Allah ku ya hankula.
Kowa ya kyautata ɗiba, kar ku damu, in ji annabi. Kullukum sayarwi, haka ake gaya jama'a. A ce kowa ya saurara, kowa zai samu. Abin nan ya fi 1000 ko kuma 200 ne ko ku 100 ne. To me na wani turmutsi? Annabi ya ce ku saurara, kowa ya ƙoƙarin nutsuwa ya cika abin da yake so ya cika da shi. Kullukum sayarwi, kowa daga cikin ku zai sha ya ƙoshi. Da kuma shine aka samu nutsuwa. An gane to, amma wani garaje ne shi dai ya fara sha ko? Kala ya ce fa fa'alu, ya suka bi magana annabi, aka samu nutsuwa kuwa. Faja'ala rasulullahi yasubbu, annabi ya ci gaba yana kwararo ruwa, wa asqihim, ni ina shayar da su, hatta ma baqi gairi wa gairu rasulullah. Ajewa kowa ya sha ya goshi. Ka yi ruwan faɗin menene ne? Sai sa annabi ma ba an ce mana ruwa alwala ba, ɗan kaɗan ya alwala ko hafifi ya yi alwalar, amma ruwan nan daman ya ce akwai labari wannan butar taka, akwai wani labari zai tabbata, mu'jiza ce ta tabbata a wannan buta. Don ƙanƙanin ruwa a rinka kwararo shi, mutane wajen ɗaruruwa, wajen dubunne su sha su ƙoshi, ai mu'jiza ce malam. Ya ce sai da kowa ya sha ya ƙoshi, daga ni sai annabi, mu muka rage, in ji Abu Qatada. Sun masabba rasulullah, sai annabi ya ƙara kwararowa. Faƙala li, ya ce da ni ishrab, sha. Faƙul, sai na ce la ashrab. Ka ji malam imani. Ya ce ya rasulullah, ba zan sha ba hatta ta sharaba, har sai ka sha. Ya rasulullah, fifita annabi ne akan ka ko fifita dan uwanka musulmi ne akan ka malam. Kaji, ya rasulullah, ba zan sha ba sai ka sha. Qala, sai annabi ya ce to ai inna saqil qaumi, kaji a sababin hadisin, akhiruhum shurban, kaji sababin hadisin, mun baka san ma sababin sa ba. Sai annabi ya ce ai mai shayar da mutane, mai raba wa mutane wani abu, shine ƙarshen wanda ya kamata ya sha, shine ƙarshen wanda ya kamata ya ɗauka. Ba kana ba ne, ba daidai ba ne idan za ka raba baka fara ɗauka ka ce barin sanawa jutukun wai kada ya ƙare. Ka gane da kyau ko? Wannan baka ɗauɗe bayar annabi ba, wannan baka ji umarnin annabi ba, wataƙila baka taɓa zuwa makaranta ba ne. Inda aka baka raban abu, to ka bari ka ne na ƙarshe. Shayar da su za ka yi, raba musu za ka yi. Duk da wannan hadisin a kafa hujja. Inna saƙin laƙaumi, mai shayar da mutane, akhiruhum shurban, shine na ƙarshen sa a sha. Dan haka ni ne nake shayar da ku, saboda haka ni ne zan sha daga ƙarshe. To a nan ne fa in ji Abu Qatada ya ce fa sharibta, sai na sha. Wa shariba rasulullah, annabi ya sha. Fatan nasul ma'a, sannan mutane suka riski ruwa. Kaga akan tafiyar daman ya ce za a riski ruwa da safe ko? To ka gani akan hanyar nan kafin a riski ruwa jama'a sun fara jin kishirwa. Wannan buta ta yi amfani, annabi ya nuna mu'jiza da ita, an gane, kowa ya sha ya ƙoshi, aka riski ruwan nan da za a riska nan gaba jamina, kowa a nitse, ba tashin hankali ba, a gigice ba, an gane, wa riwa'an riwa'an, kowa a ƙoshe, ba wani buƙatar ma ya ce zai ɗebo wannan ruwan ya sha, domin an sha ruwa na mu'jiza, an sha ruwa na karama, an gane mu'jizar annabi sallallahu alaihi wasallama, kowa ya sha ya ƙoshi. Ƙarashin hadisin ƙala ya ce faƙala Abdullahi bin Rabahin, Abdullahi ɗan Rabahi ba hero to hadisin nan ba daga Abu Qatada, ya ce inni la uhaddisu hadha alhadisa fi masjidil jami'i, wata rana ina zantar da hadisin nan a masallacin Juma'a. Idza qala Imran bin Husayn, Imran dan Husayn sahabin annabi ne, sai ya ce unzur ayyuhal fata, kai kai saurayi, ka fa san abin da kake faɗi, kai fa tuhaddisu, ka fa san zancen da kake yi, fa inni ahadur rakabi tilkal laila, a wannan daren ina ɗaya daga cikin matafiya a wannan daren, ni ma ina cikin wannan tawagar, ka san abin da kake faɗi dan da ni aka yi. Kala ya ce qultu, he nace to fa anta alamu bil hadisi, tunda kana ciki kafi kowa sanin hadisin nan, tunda kai ma da kai aka yi tafiyar. Kala fa qala, sai Imran ya ce mimman anta, kai dan wata kabila ne? Qultu, sai nace ai min al ansar, ni dan mutanen Madina ne. Kala sai ya ce a hadis, kai ma ka iya ci gaba da ba da labarin, domin fa antum a'lamu bi hadisikum, kun fi kowa sanin labarin ku, kai ma ci gaba, kai ma masani ne. Yace shikenan, fa haddastul qauma, sai na ci gaba da ba jama'a labari. Fa qala Imranu, Imrani ya ce laqad shahidtu tilka laila, ni da ni akai wannan daren, na halarci wannan daren. Wama sha'irtu anna ahadan, Allah ban taɓa fahimtar wani mutum ba hafizahu ya haddace abin da ya faru a wannan daren kama hafiztuhu, kamar yadda na haddace. Ashe akwai Ga wannan bawan Allah ya haddace, ashe su Qatada, Abu Qatada ya haddace, ko ba haka ba ne? Ko Qatada al-Ansari ne, ya ce ashe ya haddace, ban tsammani ba, ni ma na riski wannan daren, amma a iya sani na ba na jin akwai wanda ya fi ni kiyayewa, ashe akwai. Wannan shine ƙarshen wannan labari. An gane da yake a cikin Muslim dogon hadisi ne, Imam Tirmidhi sai ya takaita mana dan ya kawo mana mahallin karatun. An gane cewa laysa fin nawm tafridun. Jama'a, an gane karatun da kyau ko? Na koma cikin karatun. Laysa fin nawm tafridun, ai babu sakaci, ai taqsirun, babu sakaci fi fautis salati, wajen kubucewar sallah, li'in idamil ikhtiyari minan na'imi, saboda mai bacci ba shi da kansa, mai bacci ba shi da zaɓin kansa. An gane, bacci ya fi ƙarfinka a nan wajen. Wa fihi dalilun, wannan akwai dalili a wannan hadisi, lima a jama'a alaihi ulama'u, abin da malamai suka hada kai, annan na'ima, cewa mai bacci, laysa bi mukallafin, a daidai lokacin da yake bacci ba mukallafi ba ne, babu wani abu da ya zama wajibi a kansa. Dan da wani abu da ya zama wajibi a kansa, da sai a ce sanda yake baccin nan bai samu damar yin sallah ba, za a rubuta masa zunubi. Ba mukallafi ba ne a daidai wannan lokaci. Wa inna ma yajibu alaihi qada'u salati, abin da ya zama wajibi a kansa ya rama wannan sallar idan ya farka. Innama tafaridu, annabi ya ce lallai sakaci, fil yaqazati, idan mutum idan sabi ne, shine a nan sakaci yake idan mutum idan sabi ne. Fa idza nasiya, idan mutum ya idan fa idza nasiya ahadukum salatan, idan ɗayanku ya manta sallah, sai suka ce a nan wajen ma nakaraha. Fa idza nasiya ahadukum salatan, idan mutum ya manta sallah, kowace irin sallah, hatta nafila ta shiga, saboda nakaraha. Suka ce, malamai suka ce annabi ya nakarata liya umma kulla salatin, don kowace sallah ta shiga. Fa yashra'u qada'un nafila, wa yushra'u kenan, an shar'anta ma malar rama nafila idza nasiyaha, kasunanin rawatibi, sunnonin nan na rawatib da ake yi a bayan salloli na farilla. An gane? Eh, ba sunnoni ba ne mu'akkadai, yayin da ka manta suka rama su, dan annabi yana ramawa, saboda shine hikima a can. Dan Allah kuna gane karatun jama'a. Fa idza nasiya ahadukum salatan, har sallar nafila ta shiga. Sallar nafila ce ka saba yin ta, ya kamanta ramata. An gane da kyau ko? Auna ma'anaha, ko kuma ya gafala, bacci ne ya sa shi ya gafala, bai samu damar yin ainihin sallah ba, falyusalliha, ya sallace ta, idza zakaraha, idan ya tuna ta, ai ba'dan nisyani, bayan mantuwar, awil naumi, ko kuma bayan me, bayan baccin, sai aka yi tagaliban lin nisyani. Dan nan baka ji an ce wa iza idan tabaha, sai aka ce idza zakaraha, a yana komawa ne ga mantuwa ko? An gane? To sai aka yi tagalibi yayin da ya tuna ta. To ai ba ambaci kuma yayin da ya farka ba, ko an ambata a hadisin? Ai larabci yana da haka, sai aka ambaci ƙwaya ɗaya. Dan a nan sai ka ce to ina batun kuma bacci? Dan kalmar iza zakaraha ina komawa ne zuwa mantuwa. To kuma idan ina bacci? Tunda ai ya ce auna ma'ana, shi kuma da sai a ce iza zakaraha wa idan tabaha minan naumi ko? To sai iza zakaraha ya wadatar daga ƙara dawo da cewa idan ya farka, duk kusan ma'anarsa ɗaya. Dan Allah ana ganewa? Fa'abbara bi zikri wa arada bihi ma yashmulu al-istiqaza. Anan yayi amfani da zakaraha ne ya tattare. Ai kalmar tunawa ma, ai in ka farka ma ina ɗaukar tunawa. Duk shine dalilin da yasa duk aka doke aka faɗa haka. An gane? Domin shi bacci yana haifar da mantuwa. Dan duk mutumin da ya kwanta ai yayi mantuwa, ya manta da duk abin da yake kwakwalwarsa. Tunda yasa ake san ma mutum ya rinka bacci sosai. Idan abu yana damunsa, tarakacen abubuwa ya dame shi, har zabga ma allura suke, har ƙwayoyi suke bashi dan ya manta da abin da yake cikin ainihin tunaninsa ko? To shine malam dalili da kajan ambaci wannan abubuwa. Allah madaukin sarki ya jibanci lamarin mu, ya datar da mu. Malai ce wannan hadisi na Abu Qatada muttafaqun alaihi. Hadisi ne wanda Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada wajen rawaito shi. Kaɗan daga cikin fiƙin wannan hadisi, akwai ayyimma guda 16 kai da suka rawaito wannan hadisin, har da Imam Tirmidhi. Ayyimma malaman hadisi guda 16 ne suka fitar da wannan hadisi. Ga fiƙin hadisin kamar haka. Ma kana alaihi sahaba, fiƙihu na farko, irin ɗabi'ar da sahabbai suke kai, min shiddati hirsihim, na tsananin so da suke da shi, ala ada'i salati fi waqtiha. Suna da tsananin son su ga sun ba da sallah akan lokacinta, tunda annabi ya zaburar da su, tunda annabi ya kwadaitar da su, haka ya kamata mu kasance. Wannan bai ta nuna damuwarsu ba da suka ringa damuwa lokacin da ba su samu damar yin sallah ba kan lokaci.
Ko ba ka ba ne? Me yake nuna mana malam? Mutane ne masu tsananin damuwa akan yin sallah akan lokaci. Fiqhu na biyu, anna man fatatu salatun, wanda sallah ta tsere masa, na'iman, yana mai bacci, to laisa alaihi ismun, ba da zunubi. Izi domin la tafarida minhu, ba sakaci ne da gare shi ba. Wa innamal ismu, zunubi yana tabbata ne alaman taraka salata, ga wanda ya bar sallah, wa farrada fiha, ya sakaci akanta, wa huwa ya qazanu, idan sa biyu, idan sa biyu ya bar sallah kuma ya sakaci, a nan zunubi yake. Wa minha, daga fikin wannan hadisin, wujubu qada'i salati, wajibi ne a rama sallah alaman nama na ga wanda bacci ne ya ɗauke shi bai samu damar yi ba, au nasiyaha, ko ya manta ta. Fiqhu na huɗu, wa minha anna salata, kaga sallah allati fatat bi sababin naumi, wacce ta samu tserewa da sababin bacci ko kuma da sababin mantuwa, lokacinta lokacin da ya tuna ta, kai kuma a wajenka shine lokacinta garau, lokaci ne zaɓaɓɓe mai kyau a wajenka sanda ka tana ɗin nan a kowane lokaci. Kuma wannan wazalika, in ji malam ya ce, kaga wannan ya ummu jami'al auqati, ya tattare duk gaba ɗayan kowane lokaci idan ka tana ta yi. Malam ya ce akwai saɓani zan kawo ma nan gaba, amma dai a saɓanin ma da ya kawo shi, malam ya ce mana wanda ya fi rinjaye, wanda suka ce karama sallan nan yayin da ka tuna ta, yayin da ka farka, a kowane lokaci, shine batun da nema, ko da lokacin da rana take fitowa ne, ko da lokacin da rana za ta faɗi ne, ko da lokacin da rana ta take ne, shine lokacin da aka hana yin sallah. Dan Allah ana ganewa? To in dai mantuwa ce, sallah ce ta farilla ka manta, za ka rama, rama ta daidai lokacin, wannan babu matsala. Wanda suka faɗi wannan fatawar sun furin jayi. Sai sa a nan malam yake cewa wa zalika ya ummu jami'al auqati, babu tun a ce a'a bari wai rana ta faɗi sannan karama. An gane, dan cewa idza zakaraha kawai, duk lokacin da ka tuna ta. Wa bil babi, a wannan babi, an ibn mas'udin, akwai irin wannan hadisi daga Abdullahi dan Mas'udu, ya rawaito irinsa. Wa bi Maryama, akwai irin wannan hadisi daga Abi Maryama. Wa Imran bin Husayn, daga akwai irin wannan hadisi, Imran ibn Husayn ya rawaito shi, kaji mutum na uku. Wa Jubairu bin Mud'im, akwai irin wannan hadisi daga Jubairu dan Mud'im, na huɗu kenan. Wa Abi Juhaifata, akwai irin wannan hadisi, Abu Juhaifa ya rawaito shi. Wa Abi Sa'id al-Khudri, shine in Allah ya kaddara mun dawo zan karanto mana shi hadisin Abi Sa'id al-Khudri. Dan yanzu ina jin a nan za mu yi tsaya, sai dai kuma Allah ya kaddara mana sati mai zuwa. In Allah ya kaddara mana sati mai zuwa, abu hadisin Abi Sa'id al-Khudri yana da kyau mu dan karanta shi ma dan za mu karu. Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito mana irin wannan hadisi. Wa Amr bin Umayyata, daga Amr dan Umayyata ma irin wannan hadisin. Wa Zi Mikhbarin, irin wannan hadisi sahabin Annabi mai suna Zi Mikhbarin shi ma ya rawaito mana. Wa huwa Ibnu akhi an-Najashi, shi Zi Mikhbarin ɗin nan dan uwan, an gane, dan uwan Annajashi ne fa, asa mata ɗin nan ko kaji daga Sham din shi ma yayyo hijira ya taho ya dawo ya zo Madina, yana daga cikin hadiman Annabi, ma baka taɓa jinsa ba sai yau. Irin sa Anas da suke wa Annabi hidima ko, shi ma yana daga cikin masu yi wa Annabi hidima. Da ƙarshe ya koma Sham, a can ya ci gaba da rayuwa, ya rasu bayan Annabi ya rasu. Zimi Khibarin shi ma yana daga cikin wanda ya rawaito mana irin wannan hadisi, an gane, da ainihin Abu Qatada ya rawaito mana, mutum takwas kenan. Al-Ya'muri ya ce Imamu Tirmidhi ya manta da mutum ɗaya ma, kaga sun zama su tara. Akwai Abu Huraira ma, Abu Huraira shi ma ya rawaito irin wannan, shine wanda Imamu Tirmidhi bai ambata ba, an gane, babban malami Al-Ya'muri shine ya kwakulo mana ya ce ainihin Abu Huraira ma ya rawaito irin wannan hadisi. Kaga mun samu sabbai guda nawa? Tara. Gashi Abu Qatada nawa kenan? 10. Guda 10 kenan malam. Ainihin takwas ne, mutum takwas ne nan suka rawaito. Ila haula sahaba as-samaniya, ga Abu Qatada ba tara ba, ga Abu Huraira mutum 10 kenan. Ina ganin a nan za mu yi tsayawa, idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai na kamar da nace a wannan karatu za mu dan karanto akwai matsalolin ƙarshen hadisin ma, fiqhun hadisin da Imam Tirmidhi shi ma zai tattauna mana. Akwai ruwaya ta Abu Sa'id al-Khudri wanda ya kamata a ce ita ma mun dan yi ta. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, na ga lokacin ya taho, mu tsaya a nan din. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta, Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu.
Sai mu karanto hadisin Abu Sa'id al-Khudri din, Allah ya kai mu, sai mu dan karasa shi, mu kuma ji fiqhun da Imam Tirmidhi ya fitar akan hadisin, sai mu shiga babi na gaba. Ibada ne ko Alaji? Eh, ibada ne. Allah ya karɓa mana, Allah ya datar da mu, Allah ka ba mu rai da lafiya, Allah ka sa mana ikhlasi. Allah mana roƙonka dan rahamaka, dan jin kanka, Allah ka shigar da mu aljannarka, Allah ka tsare mu ainihin azabar wuta, Allah ka tsare mu azabar kabari, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa matayenmu, Allah ka gafarta mana baki ɗayanmu. Tsanani da kunci da ya damu al'umman musulmai, firgici da razani da karkashe mu da ake yi barkatai, Allah kai mana magani. Allah, duk wani azzalimi kai mana maganinsa a wannan doron ƙasa. Allah, duk wani azzalimi kai mana maganinsa a wannan doron ƙasa. Ya Allah, ka taimake mu ka jibinci lamarinmu. Ya Allah, ka taimake mu ka jibinci lamarinmu. Ka sauka mana da damuna mai albarka, ruwa mai amfani, ba wanda zai hallaka mu ba, ba wanda zai mana ambaliya ba, wanda zai amfanar da mu. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. إسحاق.